Masu kallonmu da kuma bibiyar mu a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, haka kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a kuma wannan tashar da muke kawo muku wannan shiri na Siyasar Mu a Yau. Shirin Siyasar Mu a Yau, kamar yadda kuka sani, shiri ne da kan duba muhimman al'amuran da suke ƙunshi siyasa gaba ɗaya, kama daga matakin wato ƙaramin hukuma zuwa jiha da ma ƙasa tamu baki ɗaya, domin jin inda aka kwana da inda aka tashi da ma inda za a je duk a siyasance, ta hanyar gayyato 'yan siyasan da ƙwararri a fannonin siyasa ɗin a fannoni daban-daban domin su warware mana a wato zare da abawa da kuma abubuwan da suka shige mana duhu. A haka kuma shirin yakan baiwa wato jam'iyyu masu mulki da ma na adawa domin su shigo cikin shirin don bayyana manufofinsu, da ma 'yan takara don bayyana irin abubuwan da suke su idan suka kai ga abin da suke nema. Kamar kowane mako, sunana Abdurrahman Abdurrahman, jagoran wannan shirin. Batun da za mu duba a wannan makon a cikin wannan shiri shine wato makomar jam'iyyar PDP a jihar Kebbi, bayan da kotu ta ƙwace kujerun sanatoci guda biyu, wato sanatan Kebbi ta Tsakiya da ma sanatan Kebbi ta Arewa. Kamar yadda aka sani al'umma, a taƙaice, a 'yan makonnin da suka wuce wata kotu wato a birnin Sokoto ta yanke hukuncin na ƙwace kujerar wato sanatan Kebbi ta Tsakiya daga hannun shi Sanata Adamu Aliero, ta baiwa wato Alhaji Haruna, shi ma ɗan jam'iyyar PDP. A can kuma a Kebbi ta Arewa an ma ga nan an ƙwace kujerar gabaki ɗaya, inda ma aka haramta wa ita jam'iyyar PDP ɗin takara. Duk da kuwa a wata hira da kafar yaɗa labarai ta BBC da shi sanatan yayi, ya ce shi kan yaron gumi na mai bara. To amma dai a nan Kebbi ta Tsakiya su kan bayanan da muke samu cewa sun ɗaukaka ƙara zuwa kotun Allah ya isa a babban tarayya Abuja. Shin ina makomar wannan magana da makomar jam'iyyar PDP? A me yasa 'ya'yan jam'iyyar PDP suka dage cewa sai Sanata Adamu Aliero, bayan da shi wanda aka ƙwace ɗin ɗan PDP ne fa? Sannan da wasu batutuwa da ya kamata dai mu duba, za mu tattauna. A tare da ni akwai bakon da muka gayyata. Bakon shine wato Honorable Shehu Aliyu Tari, wanda jigo ne a jam'iyyar nan ta PDP, kuma wato 'yan gaba-gaba ko na hannun daman shi Sanata Adamu Aliero, sanatan Kebbi ta Tsakiya. Muna maka barka da samun halartar wannan shirin namu.
Barka, barka ka dai, ina godiya.
An rawaito wato wa'in waɗannan makonnin da suka shuɗe, ko wannan makon da ya shuɗe zan ce, a jam'iyyar PDP a jihar Kebbi ‘ya'yanta za mu iya cewa wato cikin su haɗin ruwa, sato kasa katse sangame a cikin jam'iyyu, yayin da hankula suka koma a sama bayan da, kamar yadda na faɗa, wata kotu a birnin Sokoto ta yanke hukuncin ƙwace kujerar daga shi hannun Sanata Adamu Aliero ta baiwa kira Alhaji Haruna Sa'idu. A ɗan jam'iyyar PDP kake, da aka yanke wannan hukuncin, shin ya wannan abun ya zo ma 'ya'yan jam'iyyar PDP a nan jihar Kebbi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Sunana Shehu Aliyu Tari, wanda ya hito da yankin ƙaramar hukumar mulki ta Gwandu Local Government. Alhamdulillah. Alhamdulillah, masha Allah, la quwwata illa billah. A hakikanin gaske, kamar magana da kake tambaya akan ya abin ya kaya cikin yan jam'iyyar PDP ya ɗorowa ko wani abu ko ya muka ji. Bayan da za a yi mu ji daɗi yayin da matsala take cikin gidanmu. Duk wanda aka ce ga wata matsala cikin gida ne, to in ba matsalar ne ya ga ta kawo ba, hankalin shi bai kwanta ba. Amma dai mai gida insha Allahu da gida ne yana fatar koyo shi gida ne ya samu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Na'am.
Abin da nake son in tabbatar ma da shi dangami da abin da ya faru na kotu na yanke hukuncin da aka yi, lallai ba mu ji daɗi ba, amma ba mu yanke tsammani daga rahama Allah, don rahama mai inda Allah ne, daga wurin Allah take fitowa. To, saboda mi? Saboda an riga an yi shari'a ta farko a nan Kebbi, kuma an ƙara gaba.
Kotun ɗaukaka ƙara an gabatar da shari'a, kuma har nan ma kuma kotu ta zauna ta yi yadda ta yi, wanda yake mu 'yan jam'iyyar PDP ba mu gamsu da wannan ba, kuma uwar jam'iyyar PDP ba ta gamsu da wannan ba. Ba Sanata Aliero ba, ba wai mutanen Sanata Aliero ba ne suke zuwa maganar ɗaukar ƙara, a'a, jam'iyyar PDP ita kanta uwa da ita uwa ita ar uba ga duk ɗan da ɗan jam'iyyar PDP, cikakken ɗan jam'iyyar PDP, dole shi ɗa'a ga uwa ta jam'iyyar PDP.
Da kanta.
Da kanta ta ba da dama cewa su ba su yarda da wannan ba, don haka za su ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli, wai zama wadda take ita ce ta Abuja, wadda take ita ce ta ƙarshe. Insha Allahu ba ta yadda da Aliero ya bar takara ba, kuma har Yahaya Mallama Kabin da ya rungumi kaddara, ya rungumi kaddara shi kaɗai ne ba tare da mutane ne ba. Don haka shi ma dole ya dawo shi wa jam'iyya, uwar jam'iyya ɗa'a, ya yi mata biyayya, saboda uwar jam'iyya ƙarƙashinta yake, ba zaman kai ne shike ba. Da shi duka da mabiyanai duka suna ƙarƙashin uwar jam'iyyar PDP. Da haka sai yadda jam'iyya ta yanke, yadda ta yanke hukunci, to lokacin nan shine wannan hukuncin zai tabbata. Shi wannan hukuncin shi na zai tabbata, kuma ta riga ta yanke hukuncin cewa za a ɗauka ƙara, kuma ina ganin ma an ɗauka ƙara.
Kana ganin ne, baka tabbatar ba kenan.
To ai ka ji maganar da an ka faɗa. Ai awa an yi ne ma, tunda wanda ya ji magana daga bakin wanda a shugaba gaba ɗai, Alhaji Bello Suru shine ciyaman jam'iyyar PDP ta jihar Kebbi, kuma ya yi magana ba su yarda ba, kuma ya yi magana za su ɗauki mataki, kuma ya yi magana cewa su sai sun kute kotun koli. Ai awa an tai ne, don haka kaga ba sai an tsaya wani kwankwanto ba akan wannan.
Honorable Shehu, wato wani abu da ake ta cece kucece ko yake baiwa al'umma mamaki game da shi wannan al'amarin da ya faru a kotu a birnin Sokoto, kamar yadda na faɗa, shine a ƙwace kujeran nan da kotu ta yi, ba wai wani ta baiwa na can wata jam'iyya ba, ba ta ƙwace ne gaba ɗaya ta ce wato an yi marus ba, kowa bai samu ba. Har wa yau dai ɗan cikin jam'iyyar PDP ne aka ɗauka aka baiwa. Shin me yasa abin nan wato yake damun 'yan jam'iyyar PDP ake ta cece kuce a ce a ƙasa, tunda ba ƙwace kujera aka yi ba, ɗan jam'iyyar ku ne aka ba?
Wani sirri namu ne mu 'yan jam'iyyar PDP, kuma yana da kyau don ciki ba a yi shi don tuwo da hura kaɗai ba, dole naka ɓoye wani sirri naka, amma Amma abin da nake son in tabbatar ma, lallai ɗan jam'iyyar PDP ne a da.
Amma akwai inda kake bayyana shi. Ha?
Saboda Yanzu ba fita ya yi ba, yawa jam'iyya abin da bai kamata ba, jam'iyya ta kore shi.
Yanzu ya fita?
To wanda jam'iyya ta kora, duk wanda aka son a ce gashi a miƙa mai, ko da ya yi tuba ya nemi gafara bisa ga kuskura koran da yawa uwar jam'iyyar PDP da sauran 'yan jam'iyyar PDP, to ai ya kamata a ce ya sake yin da'a da biyayya da ladabu, ba zuwa zai yi a ce ya yi ƙarar uwa ta ba.
Ha?
Bai yiwuwa ka yi ƙarar uwarka alhali ita ta goya ka ta baka mamaka shashi.
In ta ba wani laifi can daban fa?
A'a, ita uwa uwa ce, uwa ko ta yi laifi dole a yafe mata yi. Ba wai ita uwa in ana magana uwa an ƙare, to uwarka dole kai mata da'a, kai mata biyayya, duk da ta ce ta ɗauki kare ta buga ma ta ce koma gida.
Yan shi dai wannan da muke magana yana nan cikin jam'iyyar PDP.
To yanzu duk da haka da kake magana, mu Abin da muke magana muna dibin ƙarfin nauyin mutum ne, tunda kowa yana da sikelin awo, kowa kuma ya taɓa mukami ko da ko ɗan ƙarami ne haka.
Ɗanku ne kuma cikin ku yake.
Ai ciyaman na inda an ka fito na jam'iyyar PDP wanda yake ya so shi koma, kuma Allah bai kaddara ba aka ba Usman Bello Suru wannan jagorancin.
Na'am.
To abin da za ka yi magana, mu muna magana na ya za a yi jam'iyyar mu ta ci gaba ta kada gwamnati azzaluma mai ci mai zalunci wani lokaci da ake ciki. Jam'iyyar PDP ba za ta samu ƙarfin kada waɗannan mutanen ba sai tare da irin su Sanata Mahmudu Adamu Aliero da irin su Yahaya Mallama Kabi, saboda mahimmancin su da ingancin su da kwalitin su da sun kai to da shi yankin su.
Ina son in tabbatar ma wani abu ne wanda baka sani ba. Tsayawa ma ana wata magana dabur dabur ko cikin gari ka bi ka cewa ya kamata su zama 'yan takara na PDP. In ana neman a ci zaɓe, ba ana neman a tahi da sunan jam'iyya ba, ba jam'iyya aka yi ba. Ka gane? Mu 'yan PDP muke, muna PDP, ba mu yin PDP kuma muna soyayya wata jam'iyya. Mai gidanmu bai taɓa jam'iyya ba wadda ba ita shi kai ba. Mai gidanmu jam'iyya shi kai, kuma in hina yin ta bai barin ta bakin rai bakin wa mai ta. Shine Sanata Muhammadu Adamu Aliero da Mallaman Kabi. Duk tarifin siyasa a jihar Kebbi ka san duk jam'iyyar da shi kai.
Ka ce bai bari, ai daga wata ya baro.
Ba kamar misali abinda abbari ni na ka PDP kuma ina taimakon ɗan APC ya cimma biyan buƙata. Mai gidanmu ba shi yin hakan.
Antifati kenan.
Eh, antifati. Masu yin wannan aikin su muke tsoro su shiga gaba gare mu cikin tafiyar PDP. Ya Allah ka kare mu. Magana ta gaskiya da nake son in faɗa ma, ina magana akan al'ummar jihar Kebbi. Duk wanda a jihar Kebbi, ɗan jihar Kebbin Kebbi, ya san cewa waɗanga mutane suna ya kamata su zama 'yan takarar jam'iyyar PDP, kuma ba tare da matsala ba. Kuma duk wanda ka kishin PDP, mai son jam'iyyar PDP ta ci gaba, babu makawa zai ba mu ga mutanen goyon baya.
Ka ce
Don mi? Domin a cimma nasara, a kauda wagga gwamnati ta APC, saboda azzalumar gwamnati ta wanga karni da ake ciki, musamman ta jihar Kebbi.
A'a, kada in katse ma hanzari, kana faɗin su ya kamata. Yanzu ɗan misalta mana kamata da kake faɗin sun kamata ayyukan da suke al'umma waɗanda suke kake ganin wato sai da su ne za a iya.
Watan ina son watan dogon bayani ga abin da ya shahi Sanata Muhammadu Adamu Aliero da Yahaya Malama Kabi. Wata abu ɗaya na wanda za ka faɗi, amma kana faɗi ɗan adawa ma ya san haka ne.
Littafi kenan.
Ɗan adawa ma ya san haka ne. Ai kamar littafi ne.
To.
Kamar abin da aka rubuta ne, kai ma an rubuta. Saboda abin da aka yi ai ya tabbata. Abin da ba a yi ba shi abba a yi ba, ana jiran a yi shi ne.
Yanzu bari mu ɗauko shekarar 2015, wadda a cikin ne aka zaɓe su shi da Sanata da Yahaya Abdullahi aka zaɓe shi ya zama sanatan Kebbi ta Arewa. Haka shi ma wannan aka zaɓe shi ya zama sanatan Kebbi ta Tsakiya. A waɗannan shekaru da suka yi, za mu iya cewa yau 7 da wasu 'yan watanni. A Alhaji Shehu Tari, ɗan tsokata mana ayyukan da shi Sanata Adamu Aliero ya yi a nan waɗanda al'ummar Kebbi za su iya nunawa a ce ga su a tsawon waɗannan shekaru.
Ai ba don in yi hauka ba sai na faɗo 100 ban shaida ba.
A'a.
Ka gane, amma duk da haka bare in takaita ma.
To.
Sanata Muhammadu Adamu Aliero shi yayi yanda za shi ya samu ayyuka ƙarƙashin jagorancin mulki ne na zama ne sanata. Ya zo daga in kai Jega, ka kai gada Jega, ka ƙara gaba kaɗan.
Wata fita gari?
Ta fita gari in ka ta sama hanyar Koko. Akwai hanya na nan wadda ta ɗoka tun daga nan sai Gumi. Ale Sanata Aliero ya kawo wannan ci gaba cikin jihar Kebbi. Makin ka yi wahalar tafiyar kilomita 300, sai ka yi tafiyar kilomita 150 ka isa inda kake son isa cikin sauƙi. Sanata Aliero ya ƙirƙiro wannan, ya zama ya taƙaita ma mutane wahala. 'Yan Gumi za su shigo cikin kasuwar Jega cikin sauƙi, 'yan Jega za su je kasuwar Gumi cikin sauƙi da sauran mutanen ƙauyuka a jihar Kebbi, kuma Jega Local Government. Bayan ya yi wannan, ya sake samo ayyuka, ya ɗora zuwa makarantun ne, yana gina makaranta cikin makaranta sama da ƙasa.
Waɗanne makarantu ne na?
Ya yi Jega, ya yi Aleru, ya yi Kalgo, ya yi nan birnin Kebbi. Wato in zan ci gaba da huɗa ma sai ya kai, ya yi Gwandu. Makarantun da wuya ka samu makarantar da bai je ba ya gini, ya har haɗa waɗannan abubuwa. Bayan kuma ya yi muna gidan ruwa mai ɗaukar lita miliyan 1 a garin Dalijan.
Su ruwa?
Ruwa mai ɗaukar wajen lita miliyan 1. Yanzu ana nan ana yin wani Gwandu, shi yadda babu ruwa Gwandu, babu yadda za a yi ka samu ruwa Gwandu in dai ba cikin damana ba ne.
Amma Sanata Aliero ya je ya yi muna gidan ruwa, ya an jona ga gidajen mutane da wannan yankin gaba ɗaya. Wannan shiyar ma ba ta da rayuwa, amma yanzu ta rayu saboda sanata ya kai musu ruwa.
Waɗannan al'umma da kake faɗi za su tabbatar mana da waɗannan ayyukan da kake faɗi cewa yayi?
Wannan bai da sauƙi, bai da wahala. Za mu ɗauko su mu kawo su nan a yi talla, wallahi sai mun kawo su nan an tallata da yadda Allah, domin mu muna yin abu da hujja da dalili. Ba mu ba da labarin ƙarya ga mai gidanmu Sanata Aliyu. Sanata, kamar magana da kace na a wani tahi ne ga abin da ya yi zahiri na, ba maƙaryata muke ba. Mu ba mu cewa mun yi kaza kamar irin wadda wasu suka je an sa kuɗi sama ga naira biliyan 7 ko naira biliyan 7, an ce an gama hanya ko ku tuzuru, alhali ko ɗan bulo ba aza ba.
A ka sani akwai abin da aka dakata wannan, baka sani ba, kila akwai ɗan lokacin da aka jinkirta tun da baka yi bincike.
To kana zuwa an sa kuɗi ba gama aiki ba, in babu manuwa mugunya.
A'a, wannan baka san manufa ba.
A'a, Magana manuwa ba manuwar gaskiya ta ba.
Kada mu kwabe daga tambayar da na yi maka. Bari mu juya a can Kebbi ta Arewa, shi sanata da Yahaya ba dan zaka dan bamu ayyukan.
To, mu je. Wannan mai sauƙi da ta haya mutum na wanda ya yi aiki wanda ya mori al'umma. Da ta haya ya taho ya teba gudu bakin gada Tuga, ya isko an samu matsala, gada ta hwada, kwalbatoci duk sun rushe, hanya ba ta tafiya, ba wanda ya isa ya tsallaka ya taima jeje bakin boda ya hito da masara te ko in ya noma abinci hito da shi.
A can
Sai dai ka shigo jirgi a karamar hukumar mulki ta Bagudu. Ya haddata ya haya zai wannan kwalbati wajen kusan in ka kidaya kwalbatin nan, in Allah so ana samun kwalbati shidda zuwa bakwai. Ya yi su, ya sa kwalta dollar, ya haɗe ta da gada Tuga daidai, ya gama wannan aiki, mutane suka ci gaba da tsallakawa cikin sauƙi. Bayan ya yi wannan, cikin garin Bagudon bai hita ba, asibiti wadda yake ita ce General Hospital ta Abiga ta Bagudu, ya zo ya sabunta ta, ya gyara ta, ya kare mata kwaskwarima, ya kawo mata gadaje.
Ta lalace ne?
Ta lalace har wari abubuwan ke yi, amma yau in ka shiga sai ka ce ka te wata ƙasa wadda yake saɓanin ba ƙasar ku ba. Kana shiga asibitin ɗin kasan ta rayu. Da ta haya shi ya yi wannan aiki a cikin garin Bagudu. Don haka ba na kaɗai da ta ya tsaya ba, da ta haya ya zo ya tallafa ma mutane da kuɗaiɗai domin su yi jari, su yi sana'a.
A can wancan yankin?
A can wancan yanki na Kangiwa. Ka gane, da ta haya ya yi gyaran makarantu cikin wannan wurin, ya ba su ruwan sha wuri-wuri, ana gina riyoji. Watan waɗanga mutane mutanen arziki na, ba mutane na waɗanda 'yan gangame rige ba. Su suna kallon wa a tare da su, suna kallon talakawa, suna dubin wahalar talakawa. Talakawa sun zaɓe sun je su wakilce su, to ya kamata su taho musu da wani abu zai sa musu daɗi gare shi. Ya sanar da kaga mu talakawa mun riƙe, to kaka za a yi dole mu riƙe mu ce muna son waɗanda mutane.
Yan iya magana na faɗin cewa da gwadi jirgin sama ya tashi. Waɗannan da aka baiwa wannan kujeru, bari mu ɗo nan Kebbi ta Tsakiya. Wannan Sanata Adamu Aliero da shi da Yahaya duk da haka suka fara tun ba su riƙa komai ba, haka suka zo aka zaɓe su. Shin me yasa ba za ku yi amanna cewa a baiwa waɗancan dama ba, su ma su taso kamar yadda su waɗannan gwanayen naku da kuke
Su fa siyasa suke yi, ba riƙe jam'iyya suke yi ba su wa wani sana'a da ita. Na ma magana su 'yan siyasa ne, su 'yan siyasa ne. Duk wanda ni sai in ce gidan da ban shiga ba wurin lalurar siyasa a Kebbi, inda bai hulɗa ba bai da yawa, na san nauyin wasu.
To yanzu kai me?
Abin da nake ma magana, ina ma magana su waɗanga siyasa suke yi, manuhacin zaɓe a gare su. Ba su riƙe ma kowa a ce riƙe muna nan, kai riƙe muna nan, a yi karo karo don wata buƙatar wani ya biya ya biya. Su in za su yin siyasa da gaskiya suka yi ta. Amma saɓanin wasu ne, ba mu ida yadda akwai wani ɗan takara mai quality cikin jam'iyyar PDP a kujerar sanata ko ta Kebbi ta Tsakiya ko ta Kebbi ta Arewa waɗanda suka kai kamar waɗanda shi na muke fata waɗanda mutanen. In muka ce mu bar waɗanga mutane mu ɗauki waɗanga da kaka nuhi, mun yi zero.
Ta yaya kuka yi?
A ana ko magana mun yi zero.
A yanzu menene mahangarka matsayinka na ɗan jam'iyyar PDP? Wata rana za a waye gari Babu su waɗannan gwanayen na.
Na sani mana, na sani, amma babu su wata rana, amma tarihi yana nan kuma koyi yana nan.
Ya jam'iyyar PDP za ta kasance?
To Ba magana jam'iyyar ID ba, ko ba sa nan, ai da shansu shi an mai kyau. Koyon ɗabi'a irin ta mutumin kirki shi ka sa kai kirki. Zama da maɗokin kanwa yana sa farin kai. In mai gidana ɗan tallar jam'iyyu na, ɗan ayinan ayinan na, in ya shiga wagga jam'iyya zai riƙe ta don yawa wata jam'iyya aiki, ya riƙe ta don ya kange waɗanda ka yi da gaskiya, shi ko a biya shi can. In haka nan shi ke har koyo shi, tarihi ne yana nan ga mutane. Shi ko wanga in mai gidanka na kai ku yana yi da gaskiya, da gaskiya shi kan lura da ya tuwo mutane sun san ga gaskiya nan ita za a yi. Don haka layya dubu ko jibi ko gata, babu yadda za a yi a auna ma'aunin Haruna Sa'idu da Sanata Mahmud Adamu Aliyu.
Honorable.
Ko a auna ma'aunin ya Bawa da shi da Yahaya Malama Kabi ba kaɗai ba ɗaya ne ba, ko kusa ko nesa ba sa tare.
Honorable, wato wani tunda muna duba shi batun ƙwace wannan kujerun ne, wasu na ganin cewa a bayanan da ake samu, wato a ku yan ɓangaren Sanata Adamu Aliero kuna yin shirin wani ƙarfin hali ne, wai ɓarawo da sallama, ko kuma ƙarfin hali, wato kiyashi ya ce sai ya kashe giwa. A bayanan da ake samu lokacin da aka zo zaɓen fidda gwani, a Sanata Adamu Aliero da kuke marawa baya, a bayanan da aka samu cewa shi fa baya cikin waɗanda aka yi zaɓen fidda gwani tare da su. Shi wannan da aka bai wannan kujerai a yanzu da kotu ta ƙwace, sunan shi kaɗai ne lokacin da aka yi zaɓen fidda gwani, ba kowa ya gani nan shine wato ya samu nasara, kuma shi ɗaya kaɗai ne ya je ba da abokin hamayya ba. Shi Sanata Adamu Aliero lokacin bai shiga zaɓen ba. Haka ma can Sanata da Tahir Abdullahi lokacin shi ma yana wata takara can daban. Ake ganin cewa wannan fa kuna shirin wato yin wata ƙarfa ƙarfa ba gaskiya ne da ku ba. Shin me za ka ce da wannan al'amarin da kuma waɗannan maganganun da ake yi?
To ba magana ƙarfa ƙarfa ga wanda ya san kana iyawa ya jawo ka ya ce a taho ayi. Babu wani ƙarfa ƙarfa. Yan PDP na da su aka zauna lalurar PDP, su suke gayyato Sanata Muhammadu Adamu Aliero, su suke gayyato Yahaya Mallamawan Kabi, su suka sa su don sun san suna iyawa.
Ka warware mana, ka yi mana fashin baki mu gane wannan maganar taka. Ka ce su suka jawo.
Su suka jawo su, kuma suka zauna da su, kuma suka tabbatar musu da cewa kujerun nan na takarar sanata nasu ne, su suke da su, matuƙar sun yarda su to su ba su goyon baya don a cimma biyan buƙata. Sun san babu masu iyawa kau da wagga gwamnati azzaluma ta jihar Kebbi bayan waɗanga mutanen. Suna da ƙarfi, da ƙarfin lafiya, da ƙarfin ilimi, da ƙarfin arzikin da Allah ya ba su, da ƙarfin al'ummar da Allah ya ba su.
Ta yaya kake ganin wato su aka jawo ai haka, tunda ga suna dai a rubuce ga hukumar zaɓe?
A je wannan magana da kake magana, kana son ka yi wata magana na cikin magana. Ina baka tabbacin cewa duk waɗanga mutanen babu wanda ba da shi an ka taho an ka yi wa gaba. Masu jayayya duka kowannen su da su aka yi da uwar fati. Sun sani sun da su aka yi, su suka gayyato Sanata Aliero, su yan PDP sun ka ce sanata ya taho da shi da Yahaya Mallamawan Kabi, daji ya ci wuta sai da su. Su zo su yayyafa ruwa. Tun ranar da Sanata Muhammadu Adamu Aliero ya juyo da Yahaya Mallamawan Kabi, kullum wasu shugabanni cikin jam'iyyar APC cikin rashin lahiya suke. Gaba ya faɗi, hankali ya tashi, ba a gani, an rikice, an ɗime. Jin aka yi awa a to a haɗu da yan PDP, in suna samun ɗan PDP da ka kama musu domin su sanata su rasa waɗanga kujeru, sun za su bi hanya su yi wannan. Don mi? Domin babu tashin hankalin gwamnatin jihar Kebbi, babu tashin hankalin 'yan jam'iyyar APC, babu tsoronsu da bala'i wanda su ganin awa bai ci musu irin na siyasa, da ƙaddara ta faɗuwa irin ta siyasa, irin Sanata Aliero wanga lokaci da ake ciki. Sun san matuƙa akwai sanata, kashinsu ya bushe, za su hitsa da ƙafafunsu. Saboda mi? Saboda bari in gaya ma wani abu baka sani ba. Sanata Aliero baiwa Allah ya mai ta jama'a.
Sannan Yahaya Mallamawan Kabi ba baya ba, sun san yankin Argungu gaba ɗaya da gewayenta ba su da ita. Kashinsu ya bushe, hankalinsu zai tashi, ya tashi, yanzu haka kiɗime suke. Maganar da aka yi, suna tunanin za a je ko a yi sulhu ko a yi mi, za a dawo da kujerun Sanata Muhammadu Adamu Aliero da Yahaya Mallamawan Kabi. Akwai wanda yanzu haka yana can yana zazzaɓi, bai jin daɗin jiki ne. Saboda mi? Ya san waɗanga mutane guba su ta irin ta siyasa.
Ka ce za a maido, magana na gaban kotu. A can kotu ce za a maido ko
A ƙwarai da gaske muna. Ai kotu ita za ta tabbatar da gaskiya, kotun koli. Sun sani, sun san an taɓa yin shari'a irin wagga. Sun an taɓa yin shari'u da dama irin wagga, baka samu kotun farko, baka samu kotu ta biyu ba, ka te kotun koli kai nasara. To tunanin nasarar nan ɗai bala'i na ga ɗan jam'iyyar APC a jihar Kebbi. Ɗan jam'iyyar APC bai da abin da zai ce ma mutanen jihar Kebbi. Ko jam'iyyar APC yake ka te ƙauyen ku, sai dai ka ce ka da Allah ya haƙuri dai. Haƙuri kake ba mutane, mun san ba ku yin mu. Ku bar mu mu ɗan riƙe su a kai ƙarshe mu samu abin da mun ka ci mu sake su. 90% ɗan APC haka shi kawai. Abin da nika faɗa ma wanda baka sani ba, jam'iyyar APC a jihar Kebbi ta mutu. Kaga jam'iyyar APC, in ma ka ce za ka yi ta wata wahala ka ɗauko mu kanka ta tashi hankali, to mi za ka ce? Idan za ka je ga ƙauye, mi za ka ce mutanen ƙauye? Duk mutunan da a jihar Kebbi 70% kai 98% ɗan noma ne ko ɗan kasuwa. Ɗan noma ne ko ɗan kasuwa. Bai da wani 98% manoma muke da kasuwanci. Ma'aikatan gwamnati ba su wuce 98%, ba su wuce 20%.
A jihar Kebbi.
A jihar Kebbi. Ka gane? Da haka kaga manoman nan suna, 'yan kasuwan nan suna, to 'yan a ce musu mi? Ɗan kasuwa yana da labarin an ba da dukiya don a tallafa mashi kasuwanci, ba a ba shi ba, kuma tsadar rayuwa ta karu gare. Sannan su manoma suna da tabbacin tallafin su da dukiyarsu da an ka kawo musu, an yi ta musu karatun ƙarya da sauran abubuwa, amma har yanzu babu wani abu da ya ci gaba.
To, Honorable Shehu, bari mu je wato hutun rabin lokaci. A masu kallon mu da kuma bibiyar mu, kada a shagala, shirin siyasar mu a yau ke zo muku daga nan gidan talabijin na Equity TV tare da ni mai gabatarwa Abdurrahman Abdurrahman. Muna tattaunawa ne tare da Honorable Shehu Aliyu Tari Gwandu, wanda jigo na jam'iyyar PDP, inda muke duba makomar jam'iyyar PDP ɗin a game da ƙwace kujerun da wata kotu ta yi a ta baiwa wasu a nan jihar Kebbi. A za mu je takaitacce hutun rabin lokaci kamar yadda na faɗa. Idan muka dawo za mu duba wasu batutuwa da suka rage mana. A dakace mu.
Jihar Kebbi jiha ce da aka fi sani da zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Ga kuma karrama baƙo da ɗan gida.
Haka kuma ta yi shura a fannin noma,
neman ilimi, bugu da ƙari da kuma kasuwanci.
Sai dai bayan wata tiya akwai wata caca.
Domin kuwa har yau akwai wasu matsaloli da suke ciwa jama'a tuwo a ƙwarya.
Domin jin wa'annan matsalolin da kuma shawarwari akan yadda za a shawo kansu,
Hukumar gidan talabijin ta Equity ta shirya tsaf domin kawo muku wani sabon shiri, sabuwar dal a leda.
Mai suna Kowane Bakin Wuta da Nasa Hayaƙin. Shirin Kowane Bakin Wuta shiri ne da zai riƙa taɓa kowane fanni na rayuwa.
Shiri ne da zai riƙa zuwar muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10 na dare. A maimaita kuma a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10 na safe. Tare da ni mai gabatarwar ku Fatima Abubakar Isgogo da kuma abokiyar aiki na
Suwaiba M Kabir.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kada a manta muna cikin shirin siyasar mu a yau ne, a inda muke duba wato makomar jam'iyyar PDP din game da ƙwace kujeru sanatoci guda biyu aka yi a jihar Kebbi. Shin ina makomar jam'iyyar PDP da ma 'ya'yanta gaba ɗaya? Muna tattauna wannan batun ne tare da jigo a jam'iyyar PDP, a Honorable Shehu Aliyu Tari, wanda kuma na hannun dama ne a ko 'yan gaba-gaba a can gefen sanata shi Adamu Aliero ɗin. A barkanmu da dawowa.
Assalamu alaikum. Barka.
Kafin mu ji hutu rabin lokaci muna tattauna batutuwa. A wato wani abu da ke baiwa al'ummar jihar Kebbi mamaki, ko kamar yadda kuke zargi muka ji, a shi wannan wanda aka ƙwace kujeru a nan Kebbi ta tsakiya ɗan jam'iyyar PDP ne. Yanzu tun da kun ce wai kamar da walakin, me kuke tunani, me kuke zargi akan shi wannan da aka baiwa wato kujerun nan?
Na farko dai bai iyawa.
Saboda me kace bai iya?
A bai iya ka aje wannan magana. Alhaji, takara tana da mizanin da za ka yi ta.
Ya ka tabbatar da haka?
Akwai mai towa takara, towa ɗaya ne in yi takara a ɗan sanni. Akwai mai towa takara cin zaɓe zan yi don ina da mutanen da za su zaɓe ni.
Kana nufin shi ba a san shi ba?
Ko ni da Allah dakanta da Allah, idan muna magana ka bari mu yi watan kana dawowa kan maganar da mun kauce.
A'a.
Kana dawowa kan maganar da mun kauce, wagga magana mun wuce ta.
A'a.
Siyasa dai ina faɗa ma mai kishin jam'iyyar PDP, in ɗan PDP gaskiya na ba ɗan PDP ƙarya ba, bai goyon bayan rashin samun sanata, rashin sanata ɗan PDP kan da kware ba, ba na ƙarya ba, shi rasa sanata ko shi rasa Yahaya Mallama Kabi. Abin nan ƙarya na, ba ɗan PDP gaskiya ba ne. Saboda ɗan PDP bai taɓa samun kwanciyar hankali ba a rayuwa ta bakin shekarun da an ka hito na 2015 na
Shekarar 2015.
Shekara ta 2015 ɗan PDP bai taɓa samun kwanciyar hankali ba irin 'yan kwana-kwanan nan da Sanata Aliero da Yahaya Mallama Kabi ya shigo jam'iyya. Wallahi duk ɗan PDP zaka gani tun su su taho, tun ana zawarcin su su taho, ana cewa ku taho, ku taho, ana lallaba, ana roƙon su, ana addu'a har masallaci. Wallahi wani har sallah ya kai roƙi Allah don su Aliero su dawo PDP, don ya san zai samu sauƙi, zai rage wahala, zai rage baƙin ciki, za su samu sauƙin ka da gwamnatin ga da sauƙi. Don ɗan PDP bai da gurin da ya ka da gwamnatin ga, saboda gwamnatin ta cutai, ta cuci ɗan uwa ne, ta cuci maƙwabci ne, ta cuci al'ummar jihar Kebbi, ta kashe mana jiha, ta kashe mana jiha, ta tozarta 'yan uwa da abokan arziki.
To har yanzu dai aka ce ba cinya ba kafar baya, tunda maganganu suna kan kotu.
Daka waccan magana ba sai an yi ta ba. Mu dai abin da muke fata, muna fata in Allah ya so za mu yi nasara akan wata shari'a. Kuma abu biyu ne waɗanda Allah yana iya kawo dalili. Allah zai iya sa mutanen nan da ka jayayya da sanata, Allah ya ganar da su gaskiya, su dawo su bi gaskiya, a yi a daidaita, a ci gaba da lalura ta siyasa don mi don sun san su sanata suna ya kamata.
Ku da kuke goya musu baya, me yasa ba ku ɗauki matakin waya musu da kai ba game da kace Allah ya wayar da su, ku yi musu wa'azi? Me yasa ba ku ɗauki matakin haka ba?
To ai cikin abubuwa ai guda biyu ne. Duk wanda a ɗan jam'iyyar gaskiya yana son wanda zai kama mai ya ci zaɓe. Kuma jam'iyya tana da dama, tana da hurumi, matuƙar ta gaba ka da kwaliti da ingancin da za ka iya ciyar da ita gaba. Zaman ka cikin na kawo mata bala'i na rashin cin zaɓe. Da cin zaɓe in ana magana hitinar rashin cin zaɓe, wallahi rashin cin zaɓe ba ƙaramin hitina ta ba. Shi a sanadin kaga yan APC suna fama da rashin lahiya yanzu don sun san ba su kulla komi ba.
Ba su da lafiya su yan PDP?
A ina maganar lahiya? Yaushe za ka lahiya ka taushe kayan mutane kai ɗai? Duk wanda ya to kana iya mai ƙarya, sai ka haɗu magana 48 ba a samun ƙwara guda wadda a gaskiya, ka koma ƙarawa gaba ka sake waɗan 52 sannan a samu ƙwara guda gaskiya.
Shehu Aliyu Tari, yanzu sanin kowa ne cewa dai hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya ta riga ta wato busa usur ga jam'iyyun siyasar Najeriya cewa su fara yaƙin neman zaɓe. Mun ga jam'iyyu da yawa sun tsunduma yaƙin neman zaɓe, an ga kuma a matakin ƙasa kun fara, ita jam'iyyar PDP ba, da ma ita APC da wasu jam'iyyu ma an ga sun fara. A nan Kebbi ana fama da wato waɗannan rikice-rikice za a ce. Tunda hankali yanzu
Mu ma mun fara ai, muna nan muna yi. Mu ma mun fara ai.
hankulan 'yan jam'iyyar PDP yanzu ai ba a wurin yaƙin neman zaɓe ki ba a nan jihar musamman ku yana kotu. Yanzu ta ina kake ganin wato wannan ƙalubale?
Mu ba mu da matsalar kalubalen jam'iyyar APC da mu da PDP, ba mu da matsala.
Ita PDP yanzu na ce
Ka gane, ba mu da matsala. Wannan waɗan muna na cikin gida, kuma waɗan cikin gida 'yan cikin gida ka kashi ne.
to amma yanzu ai ka'ida kila dole ku dakata da yaƙin neman zaɓe tunda dai ba ku ne a takarar ba.
Ba za mu dakatar da yaƙin neman zaɓe ba. Ai waɗa na cikin gida 'yan cikin gida ka kashe shi.
Yanzu shi
Da haka ɗan bayan fage ko ya so ɗan cikin gida shi kama mai, ɗan cikin gida bai kama mai don 'yan cikin gida ba su yadda.
yanzu ka san a doka ce tunda kotu ta ƙwace ita wannan kujerar, shi jagoran ku ya fito ya ce wai shi ne a ɗan takara.
Masu gida ba su yadda.
A waɗannan abubuwa su ne ke tambaya ta ina kake ganin za su iya shafi jam'iyyar PDP za a cewa
PDP tana cikin sauƙi da sawaba tare da baiwa da ni'imar da Allah ya yi mata ta samun Sanata Aliero da Yahaya Malama Kabi. Ko Sanata Aliero na wata ƙasa baya Najeriya, al'umma mabiya ne kaɗai sun isa su yi mai kamfen.
kowa yana cikin sauƙi. Eh,
Yau duk inda Abba Aliero ya je ya tsaya daji, ya tsaya daji, yanzu a ce ga Abba can dokar daji, kahin ka mai da minti 30 in an ka ce Abba na wurin za ka isko mutum 130.
In ka koma mai da minti 30 za ka isko mutum 60. In ka koma mai da minti 30 za ka isko mutum 90. Me ni ƙwace mutum 90, za ka isko mutum 350. In ka sake maisuwa za ka isko mutum 600.
Shi kadai?
Shi kadai. Wallahi duk bayan minti sai an samu ƙarin mutum 150 in abu na ga wuri.
To, amma ai ba banza ba ne.
Saboda mi? Saboda alkhairi ne da kyautatawa ta da alkawali ne. Kai, an yi analysis cikin dattijawan Kabi masu yin alkawali, masu yin magana gaskiya da gaskiya da amana a cikin alkawali suna ciki. Kai, akwai waɗanda ba su ko gansuwa in za a yin alkawali baya ciki, sai ya ce ya yadda. In ya yadda da wannan alkawali, mutane sun gama, saboda sun san cewa ko ba a cika alkawali ba zai bi da abinai ya cika wannan alkawali.
A ɗan jihar Kebbi kake yanzu, bari mu
Da haka kaga yaƙin neman zaɓe ko zaɓe wa mu mai sauƙi ne, wannan ba wahala.
A yanzu bari mu ɗauki nan jihar Kebbi, tunda kai ɗan jihar Kebbi dai ne. An sani a shekarar 2015 kuna ɗaya daga cikin waɗanda suka yi kama kama suka turo ita motar nan.
A sosai.
Ta jam'iyyar APC har ta samu nasara. Kuna ɗaya daga cikin 'yan gaba gaba. Sai daga ƙarshe dai bayan da ake zargin ma an ci da ku, an suɗe da ku, wato
Ba an ci da mu, an suɗe da mu ba ne.
Baka bari na sauka ba.
To sauke.
Sai kuka yi gaba can gaban kanku. Yanzu a ta ina kake ganin wato wani ƙoƙari ne zaka iya cewa ita wannan gwamnati ta yi a daidai lokacin da wato ake shirin wato gab da shiga zaɓe ko take shirin miƙa mulki ga wata sabuwar gwamnati za ta shigo? Ya kake ganin alƙawalan da kuka ɗauko, domin ku ne kuka ɗauko su?
To mu dai alƙawalan da muka ɗauko ga jama'a, in Allah ya so, cikin abin da ba mu cika alƙawali wula dai, kai har waɗanda mu ba, har waɗanda masu gidajen mu dai su, har waɗanda ba su ɗauko ba sun cika. Akwai wurin da gwamnatin jihar Kebbi ya kamata ta yi wannan aiki, kana ji, amma kuma ba ta yi ba. Kuma shugabanninmu Sanata da Aliyu da Yahaya Mallawan Kebbi sun yi wannan aiki, suna da yawa. Yanzu idan zan baka misali, ni ban sani ba ko an yi aikin ga na Malala, na Malala nan Malala, ka san Malala nan gangaren wajen abu ga gangaren shi tsohon gari. Kana labarin Malala?
Akwai dai al'umma
Ka san akwai sanda aka kai kayan aiki can, an kai sai gwamnati ya kyauta ce ita za ta yi, ta sa aka ja kayan aiki. Ban sani ba ko sun yi. Kaga wata cutarsuwa ba ta yi ba, ta hana a yi. To da haka kaga mu akwai ayyukan ma da ba na masu gidajenmu ba ne, amma sai gashi masu gidajenmu sun aikata waɗannan ayyukan. Yanzu ina dalilin gwamnatin jihar Kebbi da za ta ci amanar 'yan tsohon gari kuma 'yan birnin Kebbi, bayan geben ga in ya taso da ruwa yana bungulawa cikin gidajensu?
Shehu Tari.
Mutanen nan ba su zama cikin gidajensu ga damuna.
Shehu Tari,
Malala Kwatas, Sanata Muhammadu Adamu Aliero ya ba da kwangila a yi aiki.
Ka ce cin amana.
Ba an cuta ne.
Ka ce cin amana.
Wallahi cin amana ne. Wallahi duk wanda zai taimake ka, wani ya hana ya taimake ka kuma shi bai taimake ka ba, wallahi ya zalunce ka.
Waɗannan ayyukan duk da ba su muke tambaya ba da kake magana, wato a lokacin da aka bashe su, idan zan iya tunawa, ba a nemi izini ba. Wato kamar misali, kamar kai ne da gidanka, sai ka ji kafinta ya zo ta baya yana balla ma kusa, ya ce gyara zai ma, ba neman izini ba komai. Kaga da walakin goro a miya. kana da
To ba da to sai ka hana shi, in ka hana shi sai ka yi, sai ka hana shi kuma sai ka ƙi.
Ka tabbatar da yanzu ba a yi ba?
A to kai an yi.
A ni ban sani ba.
Ai ba a yi aiki Malala Kwatas ba, ko bara ko kallon ta ba a yi ba. Yan Malala Kwata abin da ma an ka ajiye su zaman ba zaman awa ba san abin da suka yi ba.
Yaushe
Ka gane? A'a, ka te Malala Kwatas in an jima da Allah ba ai komi ba. Kuma a Sanata Muhammadu Adamu Aliero an ce shi ɗauke kaya, ya ɗauke, ya ƙara gaba, an kai hanya wani wuri ana ci ana yi. Yanzu ana can ana hanyoyi Dalijan da Malisa da Gwandu da Aleru da Kalgo da Jega da Mayalo da Maiyama da Koko.
Yanzu
duka ana ta ana yi saboda da haka kai mu Sanata Aleru, abin da nika son in faɗa ma, in ka sani in baka sani ba, mu Sanata Aleru abin da muke masa fata gamawa lafiya, kuma Allah ya sa cika da imani, kuma Allah ka tassan muna wani mai kama da sanata ko bai kama da shi ba, ko bai kai kamata yi mai rayuwa irin tashi. Rayuwar sanata rayuwa ta rayuwa arziki.
To
Sanata bai barin dan uwa ne dan Kebbi, duk da ko dan uwa ne na gidan yarin America.
In dai sanata na raye, wallahi zai kama mai shi hito, kuma sanata ya to shi kama mai ya cimma biyan buƙata da shi kaso, duk da ko in ya gama shi wa sanata
Honorable, yanzu mu koma kan tambayar da na yi maka. Ya kai ƙoƙarin gwamnatin jihar Kebbi wurin inganta rayuwar 'yan jihar Kebbi a fannoni da dama a daidai wannan lokacin da ake shirin gab da shiga zaɓe, kamar yadda na faɗa, wato gwamnati take shirin miƙa mulki ga sabon gwamnati?
Za ta ba sai ba da daɗewa ba da yadda Allah.
A ga sabuwar gwamnati.
In ga sabuwar gwamnati za ta ba sai, kuma za ta ba ta ga jam'iyyar PDP da yadda Allah.
Ina ka samu tabbacin haka?
A kai ko NPD ko da saurara ka jiya da Allah, kai saurara ka jiya, kai muna ho mun kai zaɓen 2015.
Yanzu
Sannan muna ho muna raye muna kallon zaɓen 2003. Sai 2020, 2020, 2023, ko rayuwar ta bata inganta ba, balle ta inganta rayuwar talakawa. Abinda inganta rayuwarka, taimakon mutanen da a baya gare ka, yan uwa da abokanan arziki da waɗanda an ka zauna aji guda da su, da tsohon zama da mutanen shiya. Ka zama gwamna ko ka zama ɗan majalisa ko ka zama sanata, ka kasance mutanen nan sun more ka moriya irin wadda aka dubawa a gani. Don haka wagga gwamnati, 'yan jam'iyyar APC waɗanda ke jagorancin ta 100% ba su agaza ma 'yan uwansu ba, ba su agaza ma mutanen shiyarsu ba, sun bar shiyarsu kamar yadda gwamnatin Sa'idu tabbarta. Babu gyara, babu komi, babu abin da an ka yi, babu abin da an ka tsara. Sun bar garinsu na jihar Kebbi, jihar su, gidansu, mahaifarsu, inda an ka haihe su, babu titin da za ka biyo ka kaga ya ƙara faɗi, sai dai ka ga ya ƙara macewa. Duk da ya hanya an ka te a yi matsowa aka yi ƙara mace hanya. In za a yin gota ba a ko taɓin ɗan shago don ka a biya shi, kuma a rubutu sai an rubuta an biya kuɗin shago.
Shehu Aliyu Tari, a kana faɗin ba a yi komai ba, amma sanin kowa ne cewa 'yan jihar Kebbi a kowanne muke gani wato suna ta wato hamdala tare da yaba mu gwamnatin nan akan wasu ɓangarori.
To dawa dawa na.
Kamar biyan kuɗaɗen ma'aikata, kuɗaɗe da aka biya misali, inganta ɓangaren noma da jihar Kebbi ta yi shura a ɓangaren
Ko ina so in ƙara faɗa ma, muna hawa manoma, don wallahi ko yanzu da daji ne to.
Na san manomi kake.
Wallahi daga gona nake zuwa gidan rediyon ga.
Na san manomi, gidan talabijin ne.
Gidan talabijin na saba zuwa gidan rediyo, gidan talabijin ɗin ga. To kai saurara ka ji, kai maganar noma, inganta noma da ba da agaji ga noma, babu shi. An dai yi mana ruga-ruga, an yi mana baibaya, an yi mana abin da aka son a yi mana.
Kamar ya
Kuma Allah na kallon mutum, shi na kallon mu. In mutum ya ba da tallafin da federal ta basuwa, Allah ya sani kuma jama'a su sani, kuma zai unhwane shi.
Kai baka sani ba, kai da manomi?
A saurara ka ji, ni ban sani ba don ni manomi nake kuma ƙwarai, don wallahi da noma nake ciyar da gidana. Dan kasuwanci na da nake yi ina yi, amma na yi ingantar da noma yanzu, na yi ƙarfi ga noma bisa kasuwanci na. Kasuwanci na ina nan ina yi, shago na ina nan ina yi, ina biɗa abin da naci akwai waɗanda na aza wurin, kuma ni ma ina ɗan zaunawa, amma na yi ingantar da kaina ga noma. Amma ina so in faɗa ma, gwamnatin jihar Kebbi tallafin noma ta riƙe abinta.
Shekarar Da aka bayar.
Bata ba manoma ba. An zalunci manoma.
Kai ba a baka ba?
An ce za a ba 'yan kasuwa tallafi, an zalunce su, ba a ba su ba, ba a taimaki mutane
Ka ce ba basuwa ba. A an ga lokacin an ba da kuɗaɗe da taki da wasu abubuwa.
Yanzu a baka buhu 3 na taki, a baka 90,000.
A an dai bayar kenan.
A baka injin kamar ga ku 1000, a ba mutum 10, an ka taimaki mutane, alhali mutum dubun ga an ce kowa a bashi.
Wato dai an bayar kenan.
Ka gane ka, in ana maganar zalunci na gwamnati, ba taɓa samun gwamnatin da an ka taho an ka yi bakin ciki da ita ba irin gwamnati ta Kebbi. Kuma ina son in shaida ma wani abu wanda baka sani ba.
Yanzu
Kai zan gaya ma abin da baka sani ba gaba ɗayan, kana so in faɗa ma. Ina son in shaida ma dan gami da tallafi, babu tallafin da an ka agaza ma 'yan jihar Kebbi bayan samu su ɓacin rai.
A ƙaramar hukumar
Ɗan siyasa lokacin wagga gwamnati cikin bakin ciki shike da tashin hankali da ɓacin rai. Kaga duk ɗan siyasa ya zama, duk gwamna ya zama gwamna, waɗanda suka wuto ana yin SA. To sai a ce an yi SA bisa ga ƙarya, a yi ma SA wallahi babu ka.
Masu ba da shawara.
an rubuta Mu rubuta ba. SA karanci a yi guda dubu kaza.
Su SA.
To jihar Kebbi har an ka gama gwamnatin ga babu SA.
A'a.
Babban baki, to ina yake?
Ni na san akwai su, domin a baya na ga an naɗa wasu a gidan wanda kowa ya sani waɗannan. Akwai
To don mu aidi ba wannan tsari tun sanda an ka fara gwamnati ana sanata aka yi ne.
To amma da akwai su.
An ga dama a to a yi taro a ce an kaddamar da kaya da kun wace an maishe su.
Ka ce babu su, amma
da an wace an maishe su. To shi kana da labarin takin mu hina je ga cikin su to ya wara rubewa? Kana da labarin tallafin mu da an ka bamu na abincin corona virus yana can ya fara rubewa saboda keta?
A yanzu haka?
A in shin kana da labari? Baka da labari kai?
Kada wato mu sauka game da abin da
To abin da naka so in waɗa ma, in baka sani baka sani, gwamnatin jihar Kebbi babu abin da ta kulla ma mutane bale mutane su bi ta. Dan haka shi asanadin take gab ga faɗuwa, ga tashin hankali a gare ta. Ina so in waɗa ma dattijawanmu wanda ya mutu cikin bakin ciki da bacin rai yana bi da kuɗi ne na ya gama aikin gwamnati, a biya shi kuɗi ne na fansho.
A'a.
Ko da Allah tsaya mai magana.
Kada in tare ka. Wannan wato tsari ne na dokar gwamnati. In ka ƙare aikin gwamnati shekara 35 kai ritaya, akwai wato bin diddigi tare da tabbatarsuwa na haɗa kuɗaɗenka da kuma irin ayyukan da ka yi a diddigi a tantance.
Yanzu da Allah tun shekara 8 har yanzu ba a gama ba balle a biya da cijan ga wani ma ya mutu. Ya shirya ya samu yan kuɗin na ya samu abin da
lokacin shi sai a bai iyalin shi. Kada dai mu
To amma dai ka san an cuce tunda yana son abi ne kuma daidai ake da ka'ida ba shi ake ba shi. Duk wannan bakin ciki shi na nan tare da yan feshu kuma suna nan raye, kuma har yanzu ba a gama ba. Yanzu sai wani gwamnati, yanzu sai Aminu Bande ya to ya biya su. Babu matsala, Allah shi kawo Aminu Bande, mu za mu yi magana ya biya su.
Ah, honorable
Allah shi kawo Aminu Bande, shi mu za mu yi magana ya biya su.
Duk da akan wannan magana yanzu da muke yi, wani abu da ke wato shige mana duhu ko ke shige ma al'umma duhu shine zan ce a 'yan jihar Kebbi musamman suna faɗin cewa wato ba a yi komai ba wasu, yayin da kake ji a gidajen jaridu a duniya ma cewa jihar Kebbi ta yi shura a fannoni daban-daban da aka ga ana nuna ayyuka da wato ci gaban da aka samu. A kai ɗan jihar nan ne, shin ina gizo ke saka wannan al'amarin?
To wallahi duk shiri na.
Wa
Duk shiri na suna ka shiryawa, yaya za a yi su shirya su ɗauki hoto su tuttura.
Su suwa?
Sai ke yana su yan APC. Yanzu abin da ka sai faɗa ma, akwai tarikita motocin noma waɗanda Sa'idu Ɗakin Gari ya bari an yi musu nunawa ta a ƙirga.
Na'am.
Kuma ba shi ya sawo su ba, ba shi ya kawo su ba, ba gwamnatin jihar Kebbi ta so su ba, shi ta kawo su ba ta wancan wannan lokaci ta wancan ta, amma an nuna su ya a ƙirga. Har yanzu motocin nan ba da raba su an ka ba mutane bale noma ya inganta. Ba kai ka sawo ba, amma ka isko su ka raba ɗaya ka kasa raba. Kai magana inganta rayuwar mutanen jihar Kebbi, mutanen jihar Kebbi dai su yi haƙuri, Allah ya jarabce su. Ita kaddara babu yadda ba ta iya faruwa.
Jarabta.
A to dama to ai duk wanda ya saba da daɗi wata rana yana samun rashin daɗi. Wanda ya saba yana lahiya da wata rana zai ji rashin lahiya.
Kada lokaci shige mana.
To da haka kaga mun saba da gwamnati mai kyau, yanzu mun samu gwamnatin da ba ta da kyau, amma muna roƙon Allah ka karya gwamnatin ga ka kawo muna shugabanni na gari masu albarka waɗanda za su riƙe mana gwamnatin cikin tsanaki da alkhairi.
Ku ne kuka ɗora ta. Ku ne kuka ɗora ta.
Mu muka ɗaura ta, amma cikin rashin sanin hali. Ni bai iya yiwa in sa abin da a zuciyarka. Manuwarka na cewa na taho ka zama ɗan majalisa. In ka zama ɗan majalisa, wanga da wanga waɗanga duk a taimake su. Da ka zama ɗan majalisa sai ka kore su, ba ka yi agaza musu sai dai ka azam gaza ma kanka kai kaɗai. To ya zan yi? Jarabawa ta sai in mu ɗaukan mataki in ce ku dawo mu koma kasai.
Yanzu ku da
To shi na muka son mun dawo za mun koma PDP sai mun kada ga gwamnati da duk wanda aka goyon bayanta kowane yanki shi ke Allah ya so ya yadda sai mun kasai da ƙuri'a.
In ta kashe ku ba?
Ya ba ta kashe mu da yadda Allah.
Yanzu Me za ka ce yanzu da 'ya'yan jam'iyyar PDP matsayin ku na 'yan gaba-gaba a ɓangaren shi sanata wato Adamu Aliero da cikinsu yake ɗauke da ruwa yanzu haka, domin an ga dai wasu 'yan jam'iyyar PDP har yanzu cikin su ɗure yake da ruwa.
mai gaskiya yana tare da Allah. Aidi ba ka gane mu sauraka jiya mai gidanmu an san wa an mai gidanmu. Mai gidanmu yana da imani wanda a tare da Allah bai tsoron mayaudara. Mayaudari dama ka san Allah ya ce wa yankuruna wa yankurullah wallahu khairul makiri. Allah yana mai da makircin mai makirci gare. Mai gidanmu yana tare da Allah, da haka ko an shirya mai makirci Allah zai kama mai.
Yanzu abin da yake
Don mi sai ya mai da makircin mutanen nan gare shi. Shin sanata Aliyu yau ake ana mai Makirci.
Yanzu abin da
Yau ake ana mai kulle-kulle, amma Allah ba tserar da shi shike ba. To ko yanzu muna fata Allah ya tserar da shi tare da mu.
Abin da nake so tambaye ka Yanzu abin da nake so, wato kalaman da kake so nake son kai wa al'umma, musamman mabiyanku.
To
Su ne nace yanzu.
Eh, ai magana ta kawo magana, dole na mu baka mu baka mu sake nanata ma.
A'a.
Mu mun dogara ga Allah.
Ka bari in kai aya.
kuma muna fatar Allah ya taimake mu.
Yanzu me zaka ce musu da hankalin su ya tashi, waɗanda cike su yake ɗauke da ruwa kamar da nace sun kakkaɓe, yanzu wani irin kalamai zaka musu ganin cewa sun kwantar da hankalin su?
Yadda ni samu natsuwa yanzu haka da cikin natsuwa suke.
A yanzu kai cikin natsuwa kake?
Ai sun san da Ana ko magana cikin natsuwa nake.
Ka san abin da zai haifar za a samu a can kotu?
A na san abin da za a samu. Me za a samu banda alkhairi a wurin mu? Duk abin da Allah ya kaddara mana mun dangana. Da haka babu matsala. Duk abin da Allah ya kaddara mana ya zo gare mu, mun yarda. Wa man yatawakkalu ala Allah wa huwa hasbu. Baka da wani ƙarfi da wata dabara banda wadda Allah ya ma. Mun bar mu Allah dabara da iko ya kama mana waɗanda ke son su yi mana zagon ƙasa ko su cuta mana. Allah na kallon su, mu kuma Allah yana kallon mu. Allah kuma zai shirya abin da ya ga damar shiryawa.
Duk da ba mu
Da haka kaga duk wanda ya dogara ga Allah babu magana tashi hankali.
Duk da bamu da lokaci, bari yanzu in isan ma da wata tambaya da wasu bayanai da muke samu, musamman ku jigo-jigo na jam'iyyar PDP, 'yan jam'iyyar PDP a ƙaramin hukumar ko a yankin ku na can, wato Aliero Gwandu da Jega ɗin, akwai bayanan da ke ficewa kuna bi diddigin jama'a, kuna sai jama'a na ganin cewa sun dace sa ake ganin ana ta tururuwa wannan jam'iyyar zuwa waccan jam'iyyar, haka su ma 'yan waccan jam'iyyar an ce kuna bin diddigin al'umma, kuna sissaye su na ganin cewa sun dawo fatin ku. Shin ina gaske wannan al'amarin a taƙaice?
Amma ba sai mutane muka yi ba. Ai da an ce mai ga da ai da ita siyasa tana da wani abu. Duk wanda ka yinta da shi ka more shi, watan baka barin jin daɗin yinta da shi. Wallahi ina faɗa ma, duk ɗan siyasar da a jihar Kebbi gaba ɗai, duka kakkaɗe da ko guda, babu wanda bai shiga cikin taimakon Sanata Aliyu ba, inda ɗan siyasa na.
To.
In dai ɗan siyasa na.
Ka ce
Babu, duk ko guda kakkaɗe bi, ko guda kakkaɗe bi, da waɗanda ka zuwa su ce ma sanata ɗan mu Abba, da masu zuwa ce mu sanata tsohon kaza, da sanata mai tsohon kwano, da masu zuwa ce tsohon rubabban ƙaya, da to duk dai ƙayan nan ta unhwane su, tsohon kwanon nan ya unhwane su, tsohon abin nan da suka faɗi ya unhwane su. Kuma su mutane sun sani ɗan jihar Kebbin Kebbi, in dai ɗan siyasa na kowane ɓangare shiki, ya taɓa unhwani da Sanata Aleru, ko shi unhwani da yaron da Sanata Aleru ya raya, ko shi unhwani da wani wanda Sanata Aleru shi a sanadi ne, ko shi unhwani da kai ne ko ƴan uwa ne, dai Aleru daina, Aleru daina, Aleru.
Yanzu kan honorable, zan baka daƙiƙa 60. Yanzu menene kiran ka ga 'ya'yan jam'iyyar PDP na jihar Kebbi da ma ƙasar baki ɗaya?
Da haka kaga abin da nake kira ga 'ya'yan jam'iyyar PDP, mu dai mun san duk maganganun da 'yan APC ka faɗi, labari na suka faɗi, shure-shure na bai hana a mutu. Kwana sun zo ƙarewa.
Inda kwana gaba.
A'a, babu kwana gaba ga wanda lokacin mutuwa ta yi.
To yanzu kan
Da haka abin da muke kira ga duka ɗan jam'iyyar PDP ya ƙara samun natsuwa da kwanciyar hankali da jin daɗin cewa Allah ya ba mu jama'a, talakawa na son mu, sun san mu kai musu aiki, sun san mu a tare da su, sun san ba mu cikin masu yaudara su, sun san ba mu cewa su cika fon ɗin ƙarya a ɗora cintuwa ta wurin mai kosai, sun san mu na kai da su tsakani da Allah. Da haka kowa ya kwantar da hankali, insha Allah Aminu Banda na zama gwamna, za a kwantar da hankali al'umma, a taimaka da haƙƙinsu.
da kuma Mu nan ya kamata mu dasa aya, gashi mun ɗauko batutuwa da yawan gaske, to amma saboda ƙarancin lokaci na ya kamata mu ja birkin wannan shirin. Da haka Honorable Shehu Aliyu Tari, nan za mu dasa aya. Muna godiya ƙwaran gaske, duk da akwai wasu ayyuka a gabanka, amma ka ansa wannan gayyatar a domin wato yi wa al'umma bayani kan halin da kuke ciki ku 'ya'yan jam'iyyar PDP, da inda kuka dosa da ma inda za ku je, har da kira ga 'ya'yan jam'iyyar ku da dai wasu abubuwa da ka faɗa. Muna maka fata alheri da fatan Allah ya mai da kai gida gurin iyali lafiya.
Amin, amin, amin.
Yanzu kan masu kallon mu da kuma bibiyar mu, a madadin shi babban bakon namu, sai ni jagoran wannan shirin Abdurrahman Abdurrahman da ke shirye shirin gabatar da hukumar gudanarwa ta wannan gidan talabijin namu da ɗaukaci abokan aiki masu yin ruwa su yi tsaki domin ganin cewa shirin ya zo gare ku, musamman abokin aiki ko abokan aiki masu kula min da wato ɗaukar hoto da kuma sauti, Abdulrahman AB Shuta da muke tare da shi. A nan nake ban kwana da ku, sai kuma a wani mako idan Allah ya kai wani ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.